Ba ka. Amma ni na kamar bot ɗin can ya mutu. Wanda ya ci gaba ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو كرنت أبين دمك القوري دمتاني أيو wasu ɓangarori na siffofin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wanda Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Niyas ya kawo su cikin diwani, a wato sifantawa mai ƙawatarwa ƙwarai da gaske, wanda mafi yawan sifofi ɗin sun zo a cikin hadisin Ibnu Abi Halata, wannan hadisi mai tsawo wanda yake sufanta mana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kamanninsa da sifofinsa da tsawonsa da farinsa da komai gwargwadon abin da wato yake iya surantuwa, duk da cewa suranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai matuƙar wahala. Babu wani gwani wanda ke da lugha na harfa da kalmomi ko kuma kalmomin duniya da haruffan duniya sun gajiya su siffanta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husnu fihi ghairu munqasimi. Shi babu wanda ya kai shi wato kyautayi na sifa na kamala, sifa na ƙawata, sifan da babu kamansa. Shi yasa Sayyidatuna Aisha take sifanta manzon Allah: wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato sifa ne mai wuyan wato karbuwa, wato mai wuyan sifantuwa a harshe. Idan ba mu manta ba, kamar yadda za mu ga mafi yawan ruwayoyin da aka rawaito masu siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan ruwayoyin daga yara ne aka karɓi ruwayoyi ɗin. Sabila da annabi yana da ƙwarjini, yana da jamala, kuma yana da jamalansa tana ɗauke da jalala, yana da dafi'iyya kuma yana da jazibiyya. Abin da ake nufi da jazibiyya, idan ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ji zuciyanka ya yi tsuntsu zuwa gare shi, za ka ji babu abin da kake so ka kalla idan ba shi ba. Idan ka ci gaba da kallonsa za ka ji tsoro ya kama ka sabila da cikan ƙwarjininsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alfazazi yana cewa bahiyyun muhibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shafaha ar-ru'b wal hubb. Annabi mai ƙwarjini ne, annabi mai haiba ne, ba wani idan da zai yi kwalli da annabi sai ar-ru'bu tsoro, wal hubbu da soyayya ya cuɗanya da wannan zuciya. Abin da yasa kuma aka ce kyan Sayyidina Rasulullahi yana da jazibiya kuma yana da dafi'iyya, wato saɓanin kyan sauran waɗanda suka gabata. Kamar Annabi Yusuf da aka ce kyakkyawa ne ƙwarai, babu wani kyakkyawa da ya kai shi, a sabila da yana kama da Sayyidatuna Sara. An ce Sayyidatuna Sara kuma mahaifiyar kakan Annabi Yusuf ɗin kenan, Sayyidatuna Sara matar Annabi Ibrahim alaihi salam, mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam. An ce kamanninta irin na hurul aini ne. Sai aka ce Annabi Yusuf alaihi salam yana kama da ita ƙwarai, ya ɗauko kyanta da kwarjininta. To sai aka ce kyan Annabi Yusuf yana da jazibiya. Idan ka ga Annabi Yusuf za ka ga soyayyansa ya kama ka, kuma za ka iya bin sa, kamar yadda muka ga Zulaikha ta fuskanci Annabi Yusuf lokacin da sonsa ya kama ta, ƙarshe ga faha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin, lokacin da so ya cika zuciyarta. Amma annabi idan ka gan shi lokacin da ka tunƙare shi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga ƙwarjininsa ya kama ka, tsoronsa ya lulluɓe ka sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam al-Busiri yake faɗi cikin Burda: ka annahu wahwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasham. Idan ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama, da ka zaci runduna ne suka zo. Ka annahu wahwa fardun min jalalatihi, in ya zo sabila da ƙwarjininsa da ka zaci yana tafe da runduna ne a bayansa.
Amma kuma shi ɗayansa ne, baya tare da runduna, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To sifofin na manzan Allah sifofi ne wato wanda ruwayan Ibnu Abi Hala, Sayyiduna Hussein alaihi salam shine ya karɓa daga Ibnu Abi Hala, ko Sayyiduna Hassan shi ya karɓa daga Ibnu Abi Hala. Yayi ta ɓoyewa bai faɗa masa Sayyiduna Hussein ba sabila da tsananin tsadan maganganu ɗin. Sai daga ƙarshe da ya ba da labari ma Sayyiduna Hassan, sai Sayyiduna Hassan ya ce ai shi tunin ya ji daga wajen Sayyiduna Aliyu ibn Abi Talibin wannan sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama: azajja, aqna, wasi as-sadri, sawi al-batni, wasi al-jabini, sawi al-batni was-sadri, har dai zuwa ƙarshe, wanda insha Allahu a yau babu lokacin da zan ɗauko matani ɗin na ruwayan hadisin na karanta, amma kuma zan karanta mana alwasful ajib wanda Maulan Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ya iya fitowa da gwanancewansa da bara'ansa cikin wato sanin larabci da kuma sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya iya kawo waɗannan sifofi wanda sifofin sun gajiyar da mawaƙa. Mawaƙa ba su iya kawo sifofin manzon Allah su jera shi haka. A cikin diwanin Maulan Shehu Ibrahim Kaulaha mai suna Iksiru Sa'ada fi madhi Sayyidi Sadat, ko Iksiru Sa'adat fi madhi Sayyidi Sadat, akwai haraful ayn, wanda a cikin wannan harafin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bayyanar da wata ijazi ta ƙwarancewa da gwanancewa a ɓangare na wato sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, da gaske ne Shehu Ibrahim huwa shakhsiyatul fazzati min baini aqranihi, shi ɗaya ne a cikin wato bai wanda Allah Ubangiji ya masa. Kuma Shehu Ibrahim ya yi gaskiya da ya ce fa hal afsarat aynaka misli sa'iran sulukan wa jazban wal ulumu fununu. Ce shin idanka ya taɓa ganin irina wajen suluki na da jazbana da kuma ilimoma mabambanta wanda Allah Ubangiji ya bani? Ko a wani wajen yana ce usulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya وجوفي فياف للمعارف لم ترم وقد قصر الأقطاب عن درك شعوية بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله ɗaha نبيا. Ya samu duk abubuwan da ya samu ne na baiwa sabila da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma irin girmamawa da Allah Ubangiji ya bashi, kuma mashi'atullahi fawqa shakki wa tuhami. A wani wajen yana cewa wa man rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amlan mustahala muharrama. Duk wanda ke neman ya riske ne a son annabi da shauƙin annabi, to ya nema abin da ba zai yiwu ba. Kuma gashi nan ya bayyana mana zahiran karara Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha ba da awa yake yi ba. Maulana Shehu Ibrahim ya kai gurin da wani bai je ba. Tunda idan ka ɗauko littattafai na dawawin wanda aka yabi manzon Allah tun daga zamanin sahabbai har zuwa zamanin Shehu Ibrahim, ba wani diwani da ya taro irin abubuwan da Shehu Ibrahim ya taro a cikin dawawin nasa na yaban manzon Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za mu karanta wannan haraful aini wanda a ciki da mu ji wasu wato kalmomi da lafuza da kuma kalimat wanda aka sufanta annabi da shi fi gayatin rawa, wanda yau a ce kai adibi ne ma kai baka san menene soyayya ba, kai kawai adibi ne, kayi karatu a ɓangaren adabi ne. To tansik ɗin yadda Shehu ya tsara da bara'atul istihlal ɗin da kuma bara'atu ikhtiyaril alfaz da bara'atu takhallus, su kaɗai da su ɗimautar da hankalinka sabila da abin da Allah Ubangiji ya bashi na sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harafin abarqun ba da, Shehu ya fara da abarqun ba da nahwal marabi yalma'u fahabni mri'an iz yalma'u albarqu yadma'u lamahta biwahnin wayka hijta sababatan waraqraqa dam'in sa'at alhayy tahja'u تذكر أيام السبا وهي قد مدت ولم يبق إلا لوأة وتوجع سقى الله عرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خرقي يرقع ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلفى المرافق أجمع ديار لمن حام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعا ومرتع ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة ديار لمن في الخلق يؤطي ويمنع.
Wa akramuhum nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa ashja'u. وقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلب. وأسحر لون أدعج العين تزدري بعين مهن عند الكميلة ترتع. وأنجل عين أهدب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع. أزج وأقنى وجه طه مدور ولهيته كثا وصدر موسع. ومنكبه أعظم به وعزامه دخام وربع القد طه المرفع. كذا عدد عبل وعبل زراؤه مرحب راحات والأنوار تلمع. وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. وأشنب صقر إن تبسم ينجلي كحب جمام أو لك البرق يلمع. وهامته أزمى لشعر ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشع. وهامته أزمى لشعر ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشع. وأحزانه موصولة بتفكر إذا قال قال الفصل والحق يرجع. وينظر لحزا وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبع. وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يحز مجمع. وأهلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أسكى بل من الناس أشجع. ويخدم للأهلين يخسف نعله ويقطع لهما وهو للثوب يرقع. أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويكدب للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الوقت يشبع. ويركب أحيانا حمارا وتارة ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحينا راجلا يتقلب. كذلك في الملبوس والطيب فائح يجالس أقواما والأصوات ترفع. ويمزه أحيانا يعلف مرة وما هاب ملكا قط فالشأن أرفع. وما حقر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للكلائق ينفع. عليه صلاة الله ما زر شارق وجنت جمامات على الغصن تسجع. وما رد ديم الدهر عن ساحة الذي يزخرف أمداها ويشدو ويشجع. وآل وأصحاب مدى قول شيق أبرق بدا نحو المرابئ يلمع. Waɗannan sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a iya kiransu ar-rasulu ka annaka tarahu, annabi kaman kana ganin shi ido da ido, sabila da yanda aka jera sifofi din. Ga sifofin kaman haka zan fassara mana shi da Hausa. Shehu ya ce a barkun ba da nahwal marabi yalma'u, wato walƙiya, shin walƙiya ne? Istifham ne Shehu yake yi. Shin walƙiya ne ya bayyana nahwal marabi'i, daura da gidaje, yalma'u yana ƙyallawa? Fahabni mri'an, Shehu Ibrahim ya ce ka kaddara ni ɗin nan wani mutum ne. Iz yalma'ul barqu yadma'u, lokacin da walƙiya yake haskawa to ni kuma ina yin hawaye. Ma'ana walƙiyan nan da ke haskawa a sama baya tuna min da komai, yana tuna min da wani masoyi ne. Shehu ya ce lamahta bi wahnin wai ka hijta sababatan, ka haska bi wahnin a hankali a hankali, ka haska lokaci bayan lokaci, in ka buga ka haska, can jimawa sai ka sake bugawa. Shehu ya ce wai ka kaitonka ya kai walƙiya, hijita sababatan, ka motsa mun begena, wato begen da nake yi ma Annabi Muhammad. Waraqraqa dam'un, hawaye na ya zuzzuba, sa'atal hayyi tahja'u, lokacin da duk anguwanni suke yin kuka, ni suke yin bacci, ni kuma hawaye na yana zuba, kamar yadda yake cewa usajilu fihi alwurqa layli wa jirati niyamun wa jafni kalmazanibi makrama. Ina kwaikwayon tsuntsuwa lokacin da dare yayi, ma'ana ina yaban Annabi. Makwabta na duka suna bacci, ni kuma idona kalmazanibi, kamar in dararo Magraman sabila da shauki da bege na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Shehu ya ce lamahta bi wahnin, ka haska bi wahnin, wato da a hankali a hankali, lokaci bayan lokaci. Wai ka kaiton ka hijta sababatan, ka motsa mun bege na. Waraqara qadam, hawaye ya zuba, sa'atal hayyi tahja'u, lokacin da duk anguwa suke bacci. Tuzakkiru ayyama siba wahya qad madat, kana tunatar min da kwanakin ƙuruciya, wahya qad madat, kwanakin yaranta wanda ta riga ta wuce. Walam yabqa illa law'atun wa tawajju'u, babu abin da yayi saura daga kwanakin ƙuruciya sai dai raɗaɗi na shigewan wannan kwanakin, wa tawajju'u da kuma jin zafi, raɗaɗi da jin zafi na shigewan wannan kwanaki ɗin. Shehu ya ce saƙallahu ardan bil Madinati innaha, Allah Ubangiji ya shayar da ƙasan nan na Madina, wannan ruwa da ke zuba yake tunatar min da annabi, wannan walƙiya da ke ƙyallawa, to saƙallahu ardan bil Madinati, Allah ya shayar da ƙasan Madina. Innaha mahattu rihalin, lallai ƙasan Madina ita ne wato wajen saukan rihal, ababen hawa. Fihi kharqi yurqa'u, anan ne ake ɗinke mun baraka nan. Ma'ana dukka masu hawa raƙuma ɗin nan wanda al-Imam al-Busairi yake ce ya khaira man yamma mal'afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutunin ainu qirrasami. To wannan raƙuma da suke tashi su tafi dukka suna zuwa ne Madina sai su durkusa. Fi Shehu ya ce fihi kharqi, a nan Madina ake ɗinke mun baraka na. Duk bala'in da ya same ni idan na gargara na je Madina, to in kan samu likita na a nan Madina. A cikin wata ainihiyarsa makamanciyar wannan yana cewa aya nafsu adraktil amani fa hadhihi marabi'u khairin nasi wan nuru yasta'u fa alqad asaha wastaqarrat biha an-nawa wa niltil muna ma balu aynaki tadma'u. Shehu yace ya ke raina kin samu burinki dukka. Fa hadhihi marabi'u khairin nasi, wannan gidan manzon Allah ne. Wan nuru yasta'u, haske haskawa ko ina. Fa alqat asaha wastaqarrat biha an-nawa, ta yi dogon tafiya kuma nesa ya tabbata ta ƙure tafiyan ta zo wajen muradi. Shehu amma ya ce wa nittil muna ma balu ainaki tadma'u, bayan gashi ka zo nesa ta zo kusa ga ka ga annabi, me yasa idona yake zubar da hawaye, in ji Maulan Mushe. To shine anan ma Shehu yake cewa saqallahu ardan bil Madinati, Allah ya shayar da ƙasan Madina. Innaha mahattu rihalin, ƙasan Madina waje ne wani sarayan ababen hawa, fihi kharqi yurqa'u, anan ake ɗinke min barakana. Shehu yace diyaru habibillahi, garin Madina gari ne na masoyin Allah, wahwa aminuhu, kuma shi amintaccen Allah ne. Allah ya ambaci annabi da amintaccensa kamar yadda Allah ya faɗi muta'in thamma amin wa ma sahibakum bi majnun. Muta'in, shi annabi Muhammadu mai biyayya ne, wa ma huwa alal gaibi bidanin wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim fa aina tazhabun. Shi mai biyayya ne kuma thamma amin, a gurin Allah amintacce ne. Duk da malaman tafsiri sun yi saɓani, sun ce anan ana nufin Jibril ne, amma wasu almufassiruna sun ce muta'in thamma amin, daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Abbas, Allah yana nufin annabi Muhammadu ne wannan amin din. Shi wace diyaru habibillahi wa huwa aminuhu, diyarun Madina gida ne, biha tulfal marafiqu ajma'u, anan ne ake haɗuwa da abubuwan da ake nema, abubuwan da mutum yake buri, ajma'u ga baki ɗaya. Diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi, Madina gida ne na wanda zuciya ya ɗimauta da soyayyansa, annabi Muhammadu kenan. Akwai wani nau'i cikin soyayya da ake ce masa alhuyam. Alhuyam shine ka zamanto kaman ka samu taɓuwa na hankali sabila da wato ɗimaucewa a wanda kake so. To shine Shehu yace diyarul liman ta da sonsa, wa tizkaruhu lil qalbi, tuna annabi mazuciya mar'an wani makiyaya ne, wa marta'u kuma wani Wani waje ne na jin daɗi da shanawa. Mar'an makiyaya gurin kiwo ɗin. Shehu ya ce diyarun li a'lal khalqi khulqan wa khilqatan, diyarun liman wala ghayra muhayyahu rawdatul ganna'u, in ja al-Busairi. Babu wanda wa khilqatan da kuma sifa, ba wanda ya kai annabi sifa. Diyarun liman fil kalki yu'ti wa yamna'u. Madina gida ne na wanda shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana gaskata hadisi ne wanda annabi Allah shi ke raba dukkanin baiwa, ni kuma annabi ni ne nake rabawa. Shine Shehu a baya girma, akramuhum girma wa sihran ta da wani, kaman a ce ya haɗa surkunta tare da manzon Allah, kaman yadda Sidna Abubakar yake da surkunta da Annabi, Sidna Umar yake da surkunta da Annabi, Sidna Usman yake da surkunta da Annabi, Sidna Ali yake da surkunta da Annabi. Wato ba wani abin da za a dangana shi ga wani ya zamo girma kaman abin da da a dangana wa Annabi a ce sirkin Annabi. Haka wani nisbatan dangane, kaman a ce wato Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi dan Abdullahi. Duk duniya ba wanda ya kai Abdullahi daraja, sabila da an yi nisban Annabi zuwa gare shi, shine wato shi uba yake ga Sayyidina Rasulullahi, ko in ce mahaifi yake ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ilman wa kai annabi yawan ilimi, wa adaban da ladduba, wa atqa wa akhsha'u. Kai ba kuma a mustalah sukan iya bambanta sabila da matsayi na tsoron Allah din. Shehu ya ci gaba da ce faqad kana khairul khalqi fakma mufakkaman wa zuwa haibatin wal mashyu fi taqallu. Anan Shehu ya fara siffanta maka annabi Muhammad, sai ka buɗe kunnanka. Ar-rasulu ka annaka tarahu. Shehu ya ce waqad kana khairul khalqi fakman mufakkaman. Hakika manzon Allah ya zamanto fakman mai gwaɓi, ba siriri ba ne, mufakkaman wanda aka gwaɓaɓa shi. Wa zuwa haibatin, annabi yana da kwarjini. Wal mashyu fihi taqallu'u, tafiyan annabi Muhammadu ciccirata ne. Shi yasa suke cewa kowa a duniya gurgu ne, idan ya ɗaga kafan dama sai ya jingina da kafan hagu, na in ya ɗaga hagu sai ya jingina da dama, banda annabi. Annabi ba ɗaga sauƙi yake ba, taqallu cirata yake yi, ciratan nan kuma ba tsalle yake yi ba. Na'am, wal mashyu fihi taqallu. Wa azharu launi, annabi mai hasken launi ne. Idan aka ce zahar shine mai haske, to annabi yana da haske. Ajul aini, idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dara dara ne, yana da manya-manyan ƙwayoyin ido. Tazdari bi aini mahan, idan annabi na tana wulakantar da idan bauna. Inda alkhamilati tarta'u, wanda take yin kiwo a kwari. Wato Al-khamilati. Na'am, inda al-khamilati tarta'u. Wa azharu launin, annabi yana da hasken launi. Wa azharu launin, annabi yana da hasken launi. Ad'ajul ayn, kuma manzan Allah yana da ido dara dara. Tasdari bi aini mahan, wanda take wulakantar da idan ɓauna, inda alkhamilati tarta'u, wanda take yin kiwo a kwari. Badihatan, da ka ji kana tsoron manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da ka ji kana son sa sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce wa ahdabu shafri wasi'un, sannan wato gashin gyar tsokakke ba ne ko ɗan ƙanƙani ne, ran gashi ba masu yawa ba, amma a baya suna ciki sallallahu alaihi wasallam. Ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulillahi, goshin annabi yana da yalwa, amma wal khulqu awsa'u, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yalwa. Azajju wa aqna, gashin idansa nan, gashin idan manzon Allah suna jere, ɗaya bai fi ɗaya tsawo ba, kuma suna cike sallallahu alaihi wasallam. Aqna, kuma manzon Allah yana da dogon karan hanci, wato wannan gashin gira na manzon Allah da suka haɗu a tsakiya shine ya shiga tsakaninsu. Azajju wa aqna, aqna mai dogon karan hanci. Wajhu taha mudawwarun, fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mudawwarun, yana kewaye, wato ba irin fiskan mu ne a tsaye ba haka. Fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewaye ne kaman wata. Walihiyatuhu kathan, gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kathan yana da kauri, wato ba kaɗan kaɗan ba ne hakan nan irin namu da zaka ga kaman wani abu ya cinye wani gefe. Gashin sajensa da gemunsa sun haɗu tare sun tafi sallallahu alaihi wasallam, kathan suna ciki. Wa sadrun muwassa'u, sannan annabi kirjinsa yana da yalwa sallama, da yalwa sallallahu alaihi wasallama. Wannan azim din wato ta'ajjub ne haka suke ce masa, wannan wani irin girma suke da shi. Wa idhamuhu, haka kasusuwan manzon Allah dikhamun manya manya ne. Wa rab'ul qaddi, annabi Muhammadu mai daidaitaccen tsayuwa ne. Tahal muraffa'u, annabi Muhammadu maɗaukaki ne. Kaza adudun ablun, haka dantsan manzan Allah ablun yana da gwaɓi, wa ablun zira'i kuma shine nan. To da dantsan manzan Allah da zira'in manzan Allah ba wai ‘'yan ƙanana ba ne, a'a suna da gwaɓi ga baki ɗayansu. Kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu. Murahhabu rahatin, annabi yana da tafin ma'ana. In aka ce faɗin tafin hannu, annabi yana da kyauta mai yawa. Sannan kuma shine Ma'anan kenan, hissan kulli sallama. Murhabu rahatin walan waru talma'u, idan man ta wal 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 a cikin tafin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasailu atrafin, mai dogin yatsu ne. Yatsun manzan Allah ba gudul gudul ba ne ya gajeru, yatsunsa dogage ne. Wa ghairu mushadhibin, annabi Muhammad kuma ba dogo ba ne da ya zankale a tsawo irin wanda da kaga sun yi tsawo da yawa ba su da wayo haka, ba haka annabi yake ba. Laysa bi tawilil ba'ini wala bil qasiril mutaraddid, ba dogo ba ne da yayi nisa can can, sannan kuma ba gajere ba ne, amma kuma ba wani dogon da ya taɓa haɗa tafiya da rumin ɗinsa an ɗan ɗago shi sabila da wato tafiyan yana tafiya da annabi Muhammadu ne ya ƙara kyau. Manzo Allah ghairu mushazzabin azimu karadisi, mai manya manyan gaɓoɓi ne. Min al-khaka wa ashnabu thagrin, annabi Muhammadu mai wushirya ne, wushiryansa yana da haske. Idan mutum ya magana da ka ga wani farin abu haka nan ya kwanta a kan leɓensa. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan farin abun idan ka hangi na manzan Allah da ka ga kaman ƙaramin jinjirin wata ne yake shimfiɗe. Wa ashnabu sigrin, idan yayi murmushi wannan farin yalƙiyan yawun da ke kan haƙorin annabi, wanda idan kai ne ka buɗe baki sai ka ga suna yauƙi, to in annabi ya buɗe baki sai a gan shi ka habbi gamamin kaman ƙwayan girgije a sama, farisol haka. In taba sama in manzan Allah ya yi murmushi yanjali, sai haƙwaran manzan Allah su kama haske suna fitowa kaman ƙwayan girgije. Kai aula kalbarka yalma'u, sai ka gama kaman ma wato walƙin zan Allah yana magana. Daga nesa in kana tahowa zaka san annabi na magana, saboda da zaka ga katangu suna haske wal wal wal, kaman an saka madubi a rana ana ɗauke ka jikin katangu, haka da ka ga haƙwaran annabi suna haskawa. Kuma haƙwaran annabi dukansu suna da wushirya, ba irin haƙorinmu ba ne da yake haɗa gaba ɗaya ras a jere. A haƙwaran manzon Allah kowane haƙori tsakaninsa da haƙorin gaba da akwai faraga, akwai wushirya, akwai sigar. Shi yasa al-Imam al-Busairi yake cewa laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Yace ina ma a ce na samu ganin fiskan annabi, wanda duk wanda ya ga wannan fiskan babu shi babu rashin rabo. Duk wanda ya ga manzon Allah bai imani da manzon Allah ba, to rashin rabo ya kare masa. To haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, ka bi gama min aw lakal barkiyal ma'u. Wa hamatuhu uzma, kan annabi babban kai ne, shashshan kai haka, a'a kan annabi babba ne, amma ba kuma ringingin ba, ba katoto ba, a'a komai na manzon Allah mutawassit, tsaka-tsaki. Li sha'arin tarajjulin, a irin gashi ba ne da yake mummurɗe. Akwai turawan ko larabawan da zaka ga gashin su yana dan mummurɗe haka kamar sufurin, ba haka gashin annabi yake ba, gashin ɗinsu haka. Manzon Allah kuma in ya sun ya gashin yakan zubo ta gabansa. Wani lokacin ma yakan kitsa su, kamar lokacin da zai shiga Madina sallallahu alaihi wasallam ya yi kitso wato huɗu a kayin shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ya jijjiga gashin sai ruwa ya kama daga a gashin gashin manzon tarfin sakitun fa hawa yaksha'u wa kafidu tarfin. In manzon Allah yana kallo to kallon shi yana kasa, ba wai yakan daga ido ba ne yana kallon abu ya kura ma abu ido. Mafi yawa in zai kallo to kasa yake kalla, sabila da tsoron Allah da tsantseni. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Shi ba wai irin boss ne wanda in ya zauna cikin sahabbai zai kura ma kowa ido yayi ta kallon sama yana, a'a ba haka manzon Allah ke ba. Manzon Allah mafi yawa yakan sunkuyi da idonsa kasa ne. Fa huwa yakhsha'u wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin. Bakin cikin manzon Allah yana tafe da tunani.
Ko da yaushe yana cikin bakin ciki da tunani, sabila da duniya, wanda ya san duniya to ba zai yi farin ciki a duniya ba. Shi yasa manzon Allah ya ce, law alimtum ma a'lamu labakaitum kathiran wala dahiktum qalilan. Da kun san abin da na sani, da kun yi kuka da yawa, kun yi dariya ɗan kaɗan. To mafi yawa manzon Allah yana cikin baƙin ciki. Mausulatun bi tafakkurin, yana tafakkuri, na tunani, sabila da tunani shine fagen da mutum yakan yi, wato yakan zamo yana cikin intibahi ko da yaushe, yana cikin yaqaza, ma'ana yana cikin faɗakan zuciya, bai cikin gafla, rafkana, ko da yaushe yana cikin qalal fasla wal haqqa yarji'u. Idan zai yi magana yakan faɗa magana mai yanke gaddama. Wato manzon Allah a maganansa babu fudul. Abinda ake nufi da fudul shine magana mai yawa, al-itnab min gairi fa'ida, ka yawaita magana ba tare da fa'ida ba, ko kuma al-taqsir al-mukillu bil ma'ana, wato takaita magana wanda dai dakushe ma'ana. Manzon Allah bai magana da yawa kuma baya magana dan kucili, yakan faɗi magana tsaka-tsaki. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamun wasiya ya Rasulullah, kamun wasiya, ausini ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce masa me? Ce masa la tagdab, kar kai fishi. Wannan kalman kadai yanzu in kai ne su da ka ce a ji tsoron Allah, a kula da iyalai, a kula da kawai. Annabi ya ce masa la tagdab. Wani ma da ya ce manzon Allah kamun wasiyan da baka taba yi ma wani kamannin shi ba, manzon Allah ya ce kul amantu billahi sumastaqim. To manzon Allah yana yin magana dan kaɗan ne. Iza qala qala al-fasla, in ya faɗi magana zai faɗi magana mai yanke gaddama. Wal haqqa yarji'u, kuma kullun yana komawa ne zuwa ga gaskiya. Wa yanzuru lahzan, annabi in zai yi kallo yakan yi kallo ne kaman harara, ba wai yakan juya ba ne ya kalla abu ido da ido, ya kura ma abu ido, sai yayi kaman ba abun yake kalla ba. Lahzan, harara da gefen ido yake kallo din. Wahwalil ardi ghaliban, mafi yawa ma yakan kalli ƙasa ne, ba yakan ɗaga ido ba ne yana tafiya irin na masu tinƙaho da takama da fankama, ba haka manzon Allah yake ba. Yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Manzon Allah mafi yawa ko da yaushe yakan sa sahabbansa a gaba ne, mala'iku kuma suna bayansa. Sabanin sauran shugabannin duniya da aka ga su ne da a saka su a gaba, security suna bayan su suna tsare su. To manzon Allah shi ba haka yake ba. Manzon Allah shi yana baya, sahabbai suna gaba, sabiya da shi ba matsoraci ba ne. Yakan ce ku shiga gaba, ba mai shiga gaba na ni. Idan manzon Allah ya tsaya a gaba kuma mala'iku sai su tsaya a bayansa suna gadinsa. Wallahu ya'simuka minan nas. Yasuku sahaban, yana kora sahabbansa, wal mala'iku tatba'u, mala'iku suna biyo shi a baya. Wajidu rasulillahi yashbihu dumyatan, wuyan manzan Allah yana kama da shantu. Wuyan manzan Allah dogo ne kuma a goge yake, sallallahu alaihi wasallam, a goge fiye da sulba. Ina abin da ake ce masa shantu, da aka gan shi sumul haka yana kwance, to wuyan manzon Allah haka yake dogo kuma a goge wuyan manzon Allah yake, ba wai wuya ne dan dunkulalle dan kuci ba. Iza farraqa al-ash'ara, in ya raba gashinsa da kaga gashin ya rabu, wato yakan iya tsaga tsakanin gashinsa, nan gefen ya zuba ta nan, nan gefen ya zuba ta nan, kuma in ya tsaga da ka ga yabdu ko. Fa mislu rasulillahi lam yahza majma'u. Kai annabi fa kallu'ulu'il ba aka rufe shi. Shi ne Albusari ya ce ka annama lu'lu'ul maknun fi sadafin min ma'adinai mandikin minhu wa mubtasimi la tiba ya adilu turban damma a'zumahu, shi cikin kwansonsa. Wal misku arquhu, gumin manzan Allah ai almiski ne, ya mafi almiski. Wannan almiski ne, amma gumin manzan Allah wane almiski, wane ambar, Wane ka mislu rasulillahi, in dai kamar misalin annabi ne, lam yahza majma'u, ba wani taron da ya taɓa kawo irin manzan ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ka kuma dubawa sun marji basara karrataini kenan, ka sake kallon annabi idan ka dai. To wannan ya kawo maka me? Ya kawo maka sifat, sifo inda akwai ina son in sani, ni dai ban sani ba. Ba sifofin a cikin wato wasu yanki na baitocin da ba su shige guda 20 ba aka faɗo sifofin manzon Allah waɗannan, kuma a ciki a dunkule, kuma sun isar da saƙo. Wazani ya zauna, kafiya ya zauna, babu wani aibi cikin kafiya, babu wani abin da suke yake da illa cikin auzan, ba wani damuwa, abun ya cika yadda ya kamata. Wallan mu Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri. To zai kawo wasu halayen manzan Allah a gurguje, lokaci ya tafi. Shehu ya ce wa ahlamu khalqillahi shine wa a'dalu khalqihi shine yafi kowa kyauta a cikin, yafi kowa jarumta a cikin mutane. Wa yakdimu lil ahlina, annabi yana hidima ma iyalan shi, ba wai in ya shiga gidansa shi mai tsauri ba ne, mai mintikewa ba ne, yayi mundinkis yana jin isa, ba haka yake ba. Yana yin aiki ma iyalansa. Yaksifu nalahu, yana dinke takalmin shi sallallahu alaihi wasallam, takalmi ya tsinke a dinke shi. Wa yaqda'u lahman, annabi yana yanka nama, iyalansa su wato su ba shi aiki na yankan nama, kuma ya yankan nama din. Wa hawali saubiyar kau kai annabi wura a sa a diddinkiyar annabi yana wanda ya kai shi gudun duniya kenan. Wa akkada zuhdahu fi hadaruratahu inna darura la ta'adu ala al-ism, wa akkada zuhdahu fi hadaruratuhu inna darurata la ta'adu ala ism. Na'am. Ashaddu haya'an, annabi mai tsananin kunya ne. Wa huwa ya'ti liman da'a, annabi yana kiran wanda ya gayyace shi, in ka kira shi zai amsa kiranka. Inda za ka gayyaci annabi walima akan abinci kwanan ne mai tsami, zai zo ya ci. Ashaddu haya'an wa haya'ati liman da'a wa yagdabu lil maula, in kaga yayi fishi to dan Allah yake yayi fishi, ba dan kansa ba. Manzon Allah bai taba ɗaukan fansa ma kansa ba, sai dai in an taba hukuncin Allah. Idan an masa laifi shi ya yafe kawai, ya haƙura. Ilal haqqi yarji'u, yana komawa ne zuwa ga gaskiya. Walam yatawarra an halalin, annabi bai taba tsantseni ma abin da Allah ya halatta ba. In Allah ya halatta wannan, to annabi baya jin kunyan a ce ya aikata wannan abun, sabila da al'ada tana jin kunyan abun. Kamar misali kaga abun Bahaushe, ka aure matan abokinka, wannan abun kunya ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Allah ya halatta, annabi sai ya auri Zainabu. Zainab wanda annabi shi ya aura ma sahabinsa Zaidu, kuma bararren bawansa, amma da suka rabu Allah ya aurar masa da ita. Kaga abun a al'adan Bahaushe wannan abun kunya ne, har abun Balaraban ma. Amma annabi lam yatawarra an halalin wa lamma qada Zaidu min hataran zawajnaka. To lam yatawarra an halalin walau hala, kuma bai taba jin daɗin haramun ba. Komin daɗinsa, in dai abu haramun ne, in dai abinci haramun ne, ko wani abin sha haramun ne, to duk daɗinsa annabi bai taɓa son wannan abin ba. Walam tulfihi fi galibi waqti yashba'u, a mafi yawan lokutan annabi ba ka taɓa ganin annabi ya ci abinci ya ƙoshi ba. Sai tana Aisha ta ce annabi bai taɓa cin waina ya ƙoshi ya cika cikinsa da abinci ba, bai taɓa ba sallallahu alaihi wasallama. Shi ya koyar da mutane yadda za su rayu wajen rashin yawaita cin abinci, yana cewa ma mala abnu adama wi'a sharrin min batnihi hasbu ibn adama luqaymatin yuqimna sulbahu fa in kana la mahalata faslusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi. Manzo Allah ya ce dan adam bai taba cika wani jakkan sharri fiye da cikinsa ba. Ya ishi dan adam wasu lomomi wanda zai riƙe gadon bayansa da shi dan ya bauta ma Allah. In ba makawa sai ya ci abinci ya koshi, to fasulusun li ta'amihi, kashi ɗaya ya raba cikinsa kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya abin sha, kashi ɗaya kuma numfashi. To annabi bai taɓa ci Wala tulfihi fi galibil waqti yashba'u, baraka haɗu da manzon Allah a mafi yawan lokaci ya ci abinci ya cika cikinsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa yarkabu ahyanan himaran, wani lokaci sallallahu alaihi wasallama yakan hau, wa yarkabu ahyanan jawadan, wani lokaci yakan hau jawadan doki, wa marratan wani lokaci kuma himaran yakan hau jaki, wahinan wani lokaci kuma rajilan yana tafi a kafa, ya taqallau yana ciccirata. Akwai wani hadisi dogo na Abu Huraira wanda hadisin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara zuwa ga wata kabila, da ya kai ziyara sai aka ba wa manzon Allah abin hawa, aka ce to ya komo akan jaki. Da manzon Allah zai hau jakin sai ya ce to aka ba wa manzon Allah mutum ɗaya kuma aka ce ya ja shi akan jakin ya kai shi zuwa gida. Annabi sai ya ce sai dai idan zai hau gaban jakin, annabi ya zauna a bayan jakin a taho. Ya ce ya zan yi haka ya Rasulullah? Annabi ya ce to in dai baraka hau kan jakin mu taho tare ba, ka koma gida. Annabi Muhammadu yana da kaskantar da kai ƙwarai ƙwarai da gaske. Annabi bai taba jin shi wani ba ne tunƙawo ko takama, annabi bai taba yi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan cajin ya goce ko? Na'am. Ko an ɗauki wutar? Na'am. Kazalika fil malbusi, haka nan wajen abin sakawa sallallahu alaihi wasallama. Wattibu fa'ihun, in ya saka riga da aka ji kamshi yana tashi, kamshi yana tashi jikin rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai taba sa turare ba, shi kansa shine turaren, kamar yadda yake cikin hadisin Safiya da Ummu Salama. Yujalisu aqwaman, yakan zauna da sahabbansa, wala suwatu turfa'u, ana ɗaga murya a gaban manzon Allah. Bai damu ba kuma har sai da Allah Ubangiji ya saukar da umarnin cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sannan sahabbai suka yi taka tsantsan wajen ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka manzon Allah yake. Na'am. Kazalika fil malbusi والطيب فائه يجالس أقواما ولا أصوات ترفع ويمزه أحيانا. Wani lokaci yana tsokana, ba kuma wai tsokana wanda ya kutsa cikin mutunci ba, a'a tsokana dai irin na raha haka, ba wai da a zauna kawai shi ya cika ya tumbatsa ba dai yi magana da kowa ba, haka yake ba, yana yin tsokana. Kamar yadda ya faru, sayyidina Rasulullahi na zaune da sahabbansa, an kawo dabino ana ci, sayyidina Abubakar, kowa yana cin dabinon. To sayyidina Abubakar idan yin annabi ya ajiye ƙwallo sai ya ɗauke ƙwallon ya ajiye a bayansa, yana ɓoye ƙwallon, yana wato koko aka ce ya kwashe dabinon gaban annabi ya dawo da shi gabansa, sai ce annabi ya fi kowa cin dabino. To sai annabi kuma ya ce to ai kai kuma ka gwara kai gwara ni kai har da ƙwallo kake cinyewa, ko abin da ya zo a makamancin wannan ma'ana din. Ma'ana yana tsokana, yana yin wasa da sahabbansa, amma ba wai wasa na wargi ko izgili ba, baya yi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wata tsohuwa annabi ya ce ai tsofi ba su shiga aljanna, ta yi ta kuka har da ta tafi. Manzon Allah ya ce ke ai ana nufin ba a shiga aljanna a siffan tsufa ne, ba wai ke ba yar aljanna ba ne. Kaga wannan tsokana ne. Wa yamzahu ahyanan yu'allifu marratan, wani lokaci yakan tara sahabbansa ya haɗa su guri guda. Wa ma haba mulkan, bai taɓa tsoron wani sarki ba qattu ko so ɗaya. Fa shanu arfa'u, sha'anin annabi ya fi a ce ya ji tsoron wani sarki. Annabi ya wuce haka, ya wuce haka. Ka duba yadda yake magana da Kisra azimin Rum, yadda yake magana da Kaisar, yadda ke wasiƙa wa Najashi. Maganganu ne a cikin masu tahdid ga cewa dole ne a juyo a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin asira. Annabi bai taɓa tsoron sarki ba. Wa ma haqqara miskina, bai taɓa wulakantar da maraya ba. Ya du'u jami'ahum, yakan kira marayu da miskinai, ya ce ku zo ku zauna da ɗan uwanku miskini. Har yana ce Allah ka rayar da ni miskini, ka kashe ni miskini, ka tayar da ni a taron miskinai sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi maulal kalki zal khalqa yajma'u. Wannan halittan Allah in kaga ya taro al'amura to ga Allah kawai ya taro, baya kai al'amarinsa gurin kowa. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa kassasahu man lil khalaqi yanfa'u. Allah ya girmama shi girmamawa mafi buwaya, kuma ya bashi khususiya domin ya zamanto mai amfanar da halittun Allah. Alaihi salatullahi ma zarra shariqun Wa gannat gamamatun alal gusni tasjau. Shehu Ibrahim ya ce Allah ya yi maka salati ya Rasulullah. Ma zarra sharikun, duk lokacin da abu mai haske ya haska. Wa gannat gamamatun, duk lokacin da wato gamamat, tsuntsaye suka yi auneneniyan kuka, wato suka rera waƙa akan bishiya, alal gusni, akan reshe, tasjau, suna rera waƙa. Shehu ya ce alaika salatullahi summa salamu, alai salatullahi summa salamuhu, wa ma rudda daimu dahri an sahati allazi. Allah ya masa salati duk lokacin da aka tunkuɗa musiba an sahati allazi, a bigiran da yuzakrafu amdahan, ake rera yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yashju, rera yaban yake tashi, wa yasja'u, kuma yake jeruwa. Wa ali ma ashabi mada qawli shayqin. Allah ya yi ma annabi salati da iyalansa da sahabbansa duk lokacin da qawli shayqin, duk lokacin da mai shauƙin annabi ya ji begen Madina, ya ce a barkun ba da nahwal marabi'i yalma'u, wato haske ne na walƙiya yake haskawa a gurin katangu yake haskawa. A barkun ba da shin walƙiya ne nahwal marabi'i a wajen gidaje yalma'u yake haskawa. Wannan shine sifofin manzon Allah da ke cikin ainiyar Shehu Ibrahim a barkun ba da nahwal marabi'i yalma'u. Kuma kamar yadda muka ce za mu karanta, sai dai da ke mun cinye lokaci ba mu samu daman fara karatun da wuri ba, dole za a yi haƙuri da abin da aka ji. Idan da akwai wanda yake da tambaya ko ɗaya ko biyu, insha Allahu babu laifi za mu amsa tambaya ɗin. Sai dai insha Allahu za mu ga lokacin da ya kamata domin muna yin wasu darussa daga cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, domin mu raya zukatanmu da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da jin lafuza da aka yi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sabila da annabi da shine zukata suke rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ke son sa ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya maida annabi shine abincin zuciyarsa, to yana da wata sa'ada ta musamman. Ko da bai da dukiya, bai da gida, bai da mota, bai da komai, wannan yabon annabin ya fi mishi komai daɗi. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake ce takistu Rasulullahi fi kulli awqati ma'ashi wa kasbi fa huwa li khairi aqwati. Na riƙe annabi a duk lokuta na, ma'ashi shine abin rayuwa na, shine abincin da nake ci na ji daɗi, wa kasabi shine abin sana'a na, fa huwa li khairi aqwati, duk wani abincin da nake so na ci, to ba wani abincin da ya kai min na ji ina yaban annabi daɗi. A wani wajen yana ce ba a nahmaha an fu'adi ahmadul gamma wal karɓa wa sabbata fihi zikra wa shauqa wal hubba wa inna rasulallahi unsi wa rahati wa ruhi wa raihani mata akhruqul hujba. Shehu ya ce annabi ya share kowane irin damuwa a zuciya, wa sabbata fihi zikra wa shauqa wal hubba, ya cika yawan ambaton Allah da yawan shauki da yawan soyayya a zuciya na, bani da damuwa komai a zuciya na. Shehu ya ce fa inna rasulallahi unsi wa rahati, annabi shine kewana, shine jin daɗi na, wa ruhi wa raihani, annabi shine jin daɗi na kuma shine natsuwa na, mata akhruqul hujuba, lokacin da nake keta hujubai zuwa ga Allah ta'ala. To ashe kai ma idan ka riki manzon Allah, ka so manzon Allah da gaske, to zuciyanka dai zai cika da hasken soyayya da kuma hasken imani, tunda soyayyan manzon Allah da cikan soyayyan shine cikan imani. To don haka ya zama dole kullum soyayyan mu na manzon Allah din muna bata magani, muna treating ɗinta, muna hazzaba ta, muna iza wutan soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai kuma a karatun gaba idan mun haɗu kuma za mu ba da lokaci na tambaya, sabila da lokaci yayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin الذي إذا مشى في البر الأكفر تعلقت الوحوش بأزياله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
Assalamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum assalam.
Sheikh, mun gode da bayani da kai masu tsada. Ko da yake networking ka ya dan dame ka ne.
Na'am.
Ba program ya kai sosai sosai. To shi ba wa Allah da ke zuwa yake host kafefe. Ake program da shi ake tambaya baya nan kusa, ya samu yana wani wuri. Yanzu yake gudu. To ba mai mutuna shi ba, malam ya yi muna addu'a kuma insha Allah Kamar yadda ka gwada, next week Sunday kan wannan topic da za ta yi yau ba mu samu yi ba, sai kamar da shi da kuma ke cikin insha Allah mu ka da mun ba. So shi malam ya yi muna addu'a, so a sauke malam insha Allah.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah, Allah ya kara mana son annabi, ya cika zuciyarmu da son sa. Allah ya sa annabi Muhammadu ya cece mu. A maulanmu Shehu Ahmadu Tijani, Allah ya kara masa karama. Maulanmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim Niyas, Allah Ubangiji ya kara masa faiba. Allah Ubangiji ya kara mana soyayyansu, kuma Allah ya cika zuciyarmu da san Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan gidan TV mai albarka CC, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku muradinku na zahiri da baɗini. Insha Allah za mu haɗu a program ɗin ranar Lahadi mai taken wato hukuncin iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da matsayinsu a gurin Allah. Sabila da wannan wata mas'ala ce wanda wasu wanda suke da wato rashin ganin darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sukan yi amfani da hadisin Hammad ibn Salama, domin wannan hadisin ya fi musu son annabi, ko ko in ce wannan hadisin ya fi musu annabi. Kuma ingancin Bukhari da Muslim, ko ingancin Muslim da Hamadu ɗin da aka karɓi hadisin daga gunsu ya fi musu su kiyaye kiman annabi. Akan wannan hadisin suke kafirta iyayen manzon Allah. Zan yi bayani akan shubuhan da ke cikin wannan hadisi din da kuma wato raunin soyayyen wanda yake ganin iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama suna da wani waje kuma bayan aljanna. Insha Allah ranar Lahadi, kamar yadda na yi alkawari, zan ba da lokaci ne wannan program ɗin. Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي إذا مشى في البر الأكبر تعلقت الوحوش بأزياله، وعلى آله حق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة
Alaikum salam. To kafin ma aiki kafin ka shigo, so shi malam ya dai muna addu'a.
Yawa, to ya yi daidai, ya yi daidai. Kaga network malama na da dan matsala, shi yasa ya yi daidai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa shi da yamma kenan in mun haɗu insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Okay, insha Allah, yau 7 o'clock Ghana time, 8 o'clock Nigeria time, muna malam under 17 Jos, muna da program insha Allah. So shi a yi tarayya da mu a wannan lokaci, 7 Nigeria time, 8 o'clock. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.